Barkanmu kuma da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri da kamar yadda tun da fari kuka ji cewa za mu kasance tare da shugaban Arewa Media Group gatan Funakaye, Alhaji Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda. Wanda tuni ya shigo wannan zaure namu na gabatar muku da shirye-shirye da za mu kasance da shi tsawon sa'a guda daga nan farin cikin al'ummar Rahama Radio da ke yaɗa shirye-shirye akan mita 97.3 a zangon FM. Alhaji Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda, a madadin hukumar gudanarwa ta wannan gida da kuma masu sauraron mu, mune maka lale marhaban da sake kasancewa da mu a daidai wannan lokaci.
Malam Abbas, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To kamar da yadda kuka sani, dukkanin mako mukan kasance tare da Alhaji Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda da yake shigowa domin yin tambihi kan matsayin da gwamnatinsu ta jam'iyyar APC da ke jan ragamar mulki a matakin wannan ƙasa ke ciki, da ma irin abubuwan da take aiwatarwa, hususan ta fannin yadda za ta tallafi rayuwar al'umma, kamar yadda ta yi alƙawarin kawo ƙarshen matsalolin da al'umma suke fuskanta a wannan ƙasa. Kuma a yau ɗin ma ba za ta sauya zani ba, ba tare da na ja ku da nisa ba, bari kai tsaye mu shiga cikin shirin gabanin, amma mu kalli abin da yake wakana a ƙarƙashin gwamnatin, hususan na tafi kas da mulki a matakin wannan ƙasa. Bari mu kalli hulɗar diflomasiya da kamar yadda kuka sani, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu shine shugaban ƙungiyar ECOWAS, wato ƙungiyar raya tattalin ƙasashen Afirka ta Yamma, wanda kuma kuna sane da abubuwan da suke faruwa a wannan shiya tamu, hususan na ƙasar Nijar da ake maganar cewar sojoji sun hamɓarar da zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Bazoum Muhammad. Zuwa yanzu dai matakin da ake kai shine a baya-bayan nan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wataƙila ya fara sauraron kiraye-kiraye da al'umma ke yi na ganin an kawo ƙarshen wannan dambarwa cikin ruwan sanyi ba tare da an kai ga jallin ɗaukar bindiga an yi amfani da ƙarfin soji wajen kawar da waɗannan sojoji da suke mulki a wannan ƙasa ba. Kuma a baya-bayan nan kun ji zama da shugaban ƙasar ya sake yi da ulama'u, malamai a wannan ƙasa na addinin Musulunci, da ya ƙara tasar su domin su je su zauna da waɗannan jagororin mulki a ƙasar Nijar domin a ga an daidaita kuma an dawo da ƙasar turbar dimokuraɗiyya. Duk da wancan ikirari da suka yi na cewar fa nan da zuwa ma shekaru 3 ba lallai ne ma su saki mulkin ba, sai ko in har shekaru 3 sun cika. Ba mu sani ba, Alhaji Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda, kana ta bibiyar wannan dambarwa kuma kai ma kana magana cewar kana cikin ahalin wannan ƙasa, kana da haƙƙi akan abin da yake tafiya a wannan ƙasa. Menene abin da wataƙila za ka fayyace wa al'umma a daidai wannan gaɓa da ake ciki?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Dukan yabo da godiya ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da amincin sai ƙara tabbata bisa fiyayyen halitta, manzon tsira, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallama, da ahalinsa da halayensa da sahabbansa da waɗanda suka biyo baya zuwa ranar hisabi. To Alhaji Abbas, ka san ma'amalar ƙasa da ƙasa ko kuma ma'amala ta wata ƙungiya ta Afirka ta Yamma, ita ce ECOWAS, watan akwai tanade-tanade da dama. Kuma kamar yadda mai girma shugaba Ahmad Bola Tinubu tare da mataimakinsa Kashim Shettima suke ta ƙoƙarin su ga yadda za a fitar da jaki daga duma. To ni ina ganin wannan ƙoƙari ta wani ɓangare yana da ma'ana, ta wani ɓangare kuma bai da ma'ana. Yanzu kamar misali, in ka ɗauka malaman da ake turawa, za ka ga, Abbas, watan abubuwan watan duniya gaba ɗaya game da malamanmu na Najeriya ina da ban tsoro ƙwarai da gaske. Saboda ba don wani abu ba, duk lokacin da za ka yi hukunci aka ce wane da wane sun samu rashin jituwa, to idan kana so ka yi hukunci na adalci, sai ka tara su su biyu, ka ji wannan ɓangare, ka ji wannan ɓangare, sai ka yi hukunci bisa adalci. Amma matuƙar za ka sa kwaɗayi da waɗanda suke cikin gwamnati ko don su suna da gwamnati za su baka wani abu, to ba za ka faɗi gaskiya ba.
Malaman nan duk na ji bayanin su kuma na gan su a lokacin da suka je Nijar da sauransu. Kowanne ya sha sitati yana muzurai da sauransu akan kujera. To ni ina ganin ba za su yi wa ɓangaren gwamnatin da aka kifar adalci ba. Idan da adalci, kaga Abdul General Abdulsalam tare da shi da sarkin musulmi sun cika adalai. Domin sun je wajen sojojin kuma sun je sun ga Bazoum. To kaga wannan shine adalci, sun ji ta Bazoum, sun ji kuma ta bakin sojoji. Amma waɗannan malaman idan suka je ba sa ma ƙoƙarin su ga Bazoum ɗin. Illa kawai suna ɗaura waɗannan sojojin 'yan ta'adda na siyasa, 'yan ta'addan da suka juyin mulki ba bisa ƙa'ida ba. Ina ganin malaman nan idan da za su fito su faɗi gaskiya, ai babu waɗanda aka fara cin amanar su irin 'yan ƙasa da suka zaɓi gwamnatin da suke so. Kuma wasu tsirari su zo 'yan ta'adda masu neman kuɗin fansa, masu garkuwa da mutane, waɗannan sojojin. Ka ce ta ɓangaren su za ka ji kawai, ba ka yi wa ɓangaren waɗanda aka kifar da gwamnatinsu adalci ba. Amma ina tabbatar maka tusa ba ta hura wuta. Duk farofagandar da ka sani, waɗannan sojojin marasa aƙida, marasa manufa, 'yan fashi da bindiga, waɗanda suka tsoma mutanen Nijar cikin masifa, cikin bala'i. Duk mutumin kirki da isan ciwon kansa ba zai goyi da bayan waɗannan sojojin ba.
To amma me laifin malamai, tunda su ne suke watakila ba da damar a je a ga shi tsohon ko hamɓararren shugaban ƙasar Bazoum, su sojojin? Idan watakila ba su ba su damar su gansu ba, ta ina suke da damar da za su je su ga shi Bazoum ɗin?
Ba su nemi su gan shi ba, domin kaga su sarkin musulmi da suka nemi su gan shi, ai an ba su lokaci sun gan shi. Amma waɗannan malaman suna zuwa ne kawai su sa riga su tace suna zazzare idanu akan kujera. Kuma su malaman nan fa, kar ka ɗauka wai kwamanda bai san su ba. Na san su kamar yunwar cikina, su ma sun san kwamanda kamar yunwar cikinsu. Malamai ne maroƙa a cikin rigar siyasa waɗanda ba sa faɗa masu mulki gaskiya, sai dai abin da masu mulki suke so. Duk inda ka gansa za ka gansa a gidan 'yan siyasa. Kuma ba za su taɓa 'yan siyasa ba, za su taɓa faɗa 'yan siyasa gaskiya ba.
Amma ba 'yan siyasan ne suke jawo su ba watakila akan wasu mas'aloli na
To bari in gaya ma, waɗannan malaman, na rantse maka da Allah, ƙwara 'yan siyasa 'yan jagaliya da su. Saboda yadda 'yan jagaliya suke maroƙa, su bi nan su bi nan, haka su ma suke. Don haka washe ai muna da malamai waɗanda suka kare mutuncin addini, suka kare mutuncin jama'ar da suke wakilta, masu faɗar gaskiya, muna da su a ƙasar nan. Sannan muna da su waɗannan bara gurbin da suke bin gwamnati 'yan abu yarima a sha kiɗa. To su ne ake turawa Nijar. Kuma wannan ba abin da zai canza illa kawai su sake gurɓata abu, kuma suna zuga waɗannan sojojin, watakila akwai fahimtar juna tsakaninsu da wannan sojan, domin ruwa baya tsami banza.
Amma idan har suna zuga su, meye hikimar da shugaban ƙasar zai ringa ba su dama? Gashi an ba su a karo na farko, kuma su ne ma na farko da suka fara iya ganin waɗannan sojojin da suke mulki har suka tattauna da su.
To Ai a matsayinsa na shugaban ƙasa ina ganin girman su, saboda Ahmad Bola Tinubu da Kashin Shatima suna ganin girman malamai. Amma za ka ga malaman ai sun bambanta. Ko ni yanzu zan iya ware maka malamai cikakku, wannan na san cikakkun malamai ne. Idan ka ji abu daga bakinsu, dama ma'aiki ya ce magada annabawa. To don haka sun gaji annabawan. Akwai kuma malaman da suke malamai ne na biyan buƙatar kansu. In baka misali, waɗannan sojojin na Nijar ba abin da suka janyo wa mutanen Nijar illa masifa da bala'i da rashin zaman lafiya da yunwa da ƙishirwa da rashin magani a asibiti.
Ta wace fuska kenan?
Saboda su su kaɗai, su tsirari. Yau duk bodar da aka rufe da duk takunkuman da aka sa musu, za ka ga cewa waɗannan sojojin suka haddasa. Su kuma rashin wayewa a wajen wasu daga cikin mutanen Nijar.
Da rashin ba su san ina gabar take ina yamma take ba. Suke bin yarima suke shan kiɗa don shirme. Yanzu na ga wani taro da aka yi ta propaganda a stadium. Aka ce yara ne yanzu ina manyan da sauransu da sauransu, suna ta maganganunsa irin naku na 'yan jarida, ina kare gwamnati. Kuma mu mun sani, ni kwamanda ina da labarin cewa sai da aka bi gida-gida wajen iyayen yaran nan, aka yi musu sallama, sannan suka ba yaran umarnin su zo stadium ɗin.
Waɗanne yara kenan?
Yaran da baka ga wani bidiyo ba?
A wai kana nufin taron da aka yi na murnar zaman su a matsayin shugabannin ƙasar na wata guda kenan?
Eh.
Ya zaka ce wai an bi gida-gida bayan al'ummar ƙasa ne aka ce sun fito suna murna?
Wannan zancen wofi ne. Ba yanda za a yi mutumin kirki wannan san ciwon kansa mutumin Nijar ya goyi da bayan waɗannan sojojin. Ina gaya maka gaskiya. To ai ni a'a, ba magana cikar kwari, ga stadium nan wara-wara sai yan yara ƙanana da sauransu, ka zo ka ce su ma ɗin ba dan an je an yi sallama da iyayensu ba, ba za ka ga yaran ba.
To amma ai hakan yana nuna iyayen nasu suna goyon bayan tafiyar.
Suna goyon bayan ɗan tsarin da za a ba su. Ka san mutanen suna cikin yunwa, suna cikin ƙishirwa, suna cikin talauci. Ko yaya idan ka taya su sallamawa za su. Ai kamar wannan ruwa ici ne. Idan ka miƙa masa takobi ma kamawa zai domin tsira yake nema, daga ƙarshe kuma takobin ya zo yanki hannunsa. To haka waɗannan 'yan Nijar ɗin, takwabin waɗannan sojojin wallahi sai ya yanki hannunsu, ba ma hannunsu ba, jikinsu zai yanyanka, saboda ba su san abin da suke yi ba. Duniya ba ta buƙatar soja a mulki. Duniya tana da buƙatar soja ije i kare mutuncin ƙasa. Abin da aka yi kenan. Yanzu da 'yan Nijar wayayyu ne wasu daga cikinsu, abin da wannan sojan ya ishe su aya. Na farko ya ɗebe iyalinsa ya kai su Burkina. To daga Burkina ma yanzu gaba ɗaya an ɗebe su an kai su Dubai. Iyalinsa da 'ya'yansa da matansa.
A to me laifi tunda watakila yana ganin kamar idan ya bar su za su iya shiga cikin haɗari ko kuma razana?
Gaskiya ne, za su shiga cikin haɗari na mutane idan har kansu ya waye. Mutanen Nijar dole sai sun fito sun yi borai, sun zo sun raba kansu da wannan alaƙaƙan gwamnatin soja marar alƙibla, marar tunani, marasa basira da suka zo suka yi wa al'umma juyin mulkin da mutane sama da miliyan nawa suka zaɓi mutum. Amma sai ya ɗebe iyalinsa gaba ɗaya kai su Dubai. Ka ga ma'ana duk abin da zai samu talaka da shi da 'ya'yansa da kowa ya same shi, amma shi ba zai samu 'ya'yansa ba. Wannan shine ma'ana. Idan kuma ƙasar ta gurɓace, to akwai jirgi kusa wannan a nan take zai ɗauke shi tsallaka da shi Burkina Faso, tunda dama sun yi iyaka. Kaga ya tsira kenan, iyalinsa sun tsira.
Ya kai kasancewar wai akwai wani jirgi da aka tanada da zai haka?
Ai duk irin waɗannan shugabannin marasa gaskiya na soja suna da irin wannan. Ai suna da watan zaɓi na ɗaya, na biyu, na uku. Idan ta yi in ta yi ruwa rijiya, in ba ta ruwa ba masai. Kaga dama ya ɗebe iyalinsa ya kai su Dubai sun tsira. To sauran iyalan talakawa fa, da a ce mutanen Nijar wayayyu ne, za su fuskanci lalle wannan abin da wannan sojan imana akwai lauje cikin naɗi. Wata mu idan rigimar ta zo mu mutu kenan gaba ɗaya da mu da iyalinmu. Shi kuma ya tsira da nasa. Kuma wannan zanga-zangar da ake duk zancen wofi ne a bas. Sojoji ne suke shiga farar hula suke yin jagoranci, kowanne da tsari aljihunsa. Ake yayyafa waɗanda suke zaman dakali, 'yan zaman banza wanda ba su da aikin yi.
Wai kai da baka san sojin ƙasar ba, ya za ka iya tantancewa wai ga wasu al'ummar gari ga kuma sojoji da suka yi?
Ka san Ka san wani abu, duk abin da aka yi a Nijar a kowace jiha ko kuma a cikin birnin Yamai, ina tabbatar maka za a bani labari. Ai ni ma ina da magoya baya a Nijar ɗin. Ba wai baƙo ne ni a Nijar ɗin ba.
To amma mai ba da labarin ba za a iya samun wani ƙari ko ragi ko kuma wani abu ma ba haka ba ya gaya ma?
Ai duk waɗanda suke bani labarin, waɗanda suke son ƙasarsu a zuciyarsu, suke kishin ƙasarsu, suke kishin al'ummarsu, su suke ba da labari.
Ko dai masu goyon Bazoum wanda kake goya baya?
Ni ka san abin da yasa nake goyon bayan Bazoum? Saboda kawai ɗan demokuraɗiyya ne. Shi yasa nake goyon bayansa. Bazoum bai san kwamanda ba, kwamanda bai san Bazoum ba, sai dai a hoto. Amma yanzu in dai ba watakila ya ganni a program ba, shi ma bai san waye kwamanda ba. Amma ni ina goyon bayan gaskiya.
Amma kwamanda, na zaci ma za ka zo ka yi godiya kan mataki da aka fara samu na hasken samun waraka kan wannan dambarwa. Tunda magana ake yi cewar gashi ma an ajiye wa'adi na maimakon za su yi ta mulki ba a san iyaka ba. Sun ce nan da shekara 3 za su yi adabo da wannan mulki da kuke ta cewar ba daidai ba ne ba da suka ƙwace shi.
To ai ƙasar ba tasu bace su su kaɗai. Kuma ba yanda za a yi mutumin da ya san abin da yake, in dai 'yan Nijar ba ya mai da su sokwaye ya mai da su sosai ba, su yadda cewa wannan gwamnati ma ta shekara ɗaya. Allah ya kiyaye. Kuma idan har ECOWAS za ta yadda su shekara ɗaya, to ina tabbatar maka ita ma daga ƙarshe za ta zama kyanwar lami, ba cizo ba ya kushi. Don haka daga ƙarshe idan suka yi wasa, shugabannin Afirka ta Yamma gaba ɗaya mulkin zai koma hannun sojoji. Ina tabbatar maka wannan shine alama. Yanzu da ba ƙasa uku ba ce, to yanzu ƙasa huɗu ce a Afirka ta Yamma. Don haka sannu a hankali idan aka yi ECOWAS ta bar waɗannan sojoji, to ina tabbatar maka sun buɗe hanyar da sojoji za su ringa juyin mulki a sauran ƙasashen Afirka ta Yamma. Ina tabbatar maka wannan somin taɓi ne.
To amma kwamanda, tunda kana ganin cewar bai kamata a ce ita ECOWAS ta zira ido ba, ban sani ba ko kana sane cewar jamhuriyar Nijar ƙasa ce mai cin gashin kanta, wadda kuma take taƙama da al'amuran da take gudanarwa sakamakon zamanta a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta.
Gaskiya ne.
To ita ECOWAS menene huruminta da za ta zo ta yi uwa da makarɓiya akan wannan abu da su sojojin
Huruminta saboda ita ce shugabannin ƙasashen Afirka ta Yamma, ina jin 19 ko 20. Kuma kowanne shugaba ya yarda akan cewa uwa ce, Ƙungiya ce.
ƙungiya. To amma Zaɓi ne na mutum ko ya shiga ko ya fita.
sun yarda kuma ina zuwa. To duk sun shiga sun sa hannu.
To in kuma suka ce sun fice kuma fa?
Wannan kuma ya rage nasu, amma ba yanzu ba.
Ba yanzu ba?
A ba yanzu ba. Yanzu da suke jagoranta ƙasar sai sun batta ko da arziki ko da tsiya-tsiya, sai sun bar wannan mulkin. Waɗannan sojojin, mutanen Nijar sakararru ne a ringa amfani da su. Ina masu ilimin su? Ina wayayyun su? Ina 'yan jaridar su da ba za a fito a faɗi gaskiya ba? Yanzu wannan sojan ya tsoma mutane cikin masifa. Kuma ni ina fatan cewa dole a matsa musu ta kowace hanya sai sun bar mulki. Ban ce maka ta ƙarfin soja ba.
Shine dama abin da zan ce.
A'a, ban ce maka ta ƙarfin soja ba, amma in gaya ma gaskiya, akwai azabtarwa da za ka yi wa mutum wannan ya fi ka nuna mishi bindiga.
Wace iri?
Kaga wannan takunkuman da aka sa musu na an rufe boda, to ina kira da ECOWAS su sake ƙirƙiro wasu takunkumi su sa wa Nijar. Sannan Ahmad Bola Tinubu, na ji waɗannan malaman suna cewa ko a buɗe musu boda sannan kuma a ba su hasken wuta. Idan Bola Tinubu ya haka, ba zai taɓa kuskuren da zai zo idame shi irin wannan karan ba. Ni na goyi da bayan a sake ƙargama musu takunkumi. Wannan wahala da yunwa da ƙishirwa da rashin magani a asibiti zai damu 'yan Nijar da za su zo su yi wa wannan gwamnatin borai, gwamnati 'yar kama karya, 'yan kidnappers waɗanda suka zo don su yi garkuwa da mutane su samu kuɗi, ba don manufar ƙasar Nijar ta ci gaba ba ko kuma 'yan Nijar su ci gaba.
Cewa kake wai a ƙara wani takunkumi duk da wannan wayyo Allah da al'ummar ƙasar suke faɗi.
A ai ba su faɗi wayyo Allah ba tukunna.
Idan aka ƙara takunkumi, na san kana sane da cewar su shugabanni ba lallai ne ma abin ya shafe su ba. Al'ummar da yadda kuke cewa kuna yi domin su, su ne wannan alaƙaƙai ko kuma wannan garari zai ƙara
To ai ƙwari ijefa su a ciki saboda ba su san abin da suke ba, ba su san 'yancin su ba, ba su san su wane ne su ba, su san su ma 'yan Nijar ne suna da 'yanci kamar waɗannan sojojin sakararru ba. Don haka
ribar misali a ce an jefa al'umma cikin wannan matsayin rayuwa?
Saboda dan su san cewa suna da 'yanci a ƙasar su, za su iya tashi su ma su yi wa wannan sojojin borai, su ce ba sa so da ƙarfin zanga-zangar da za su yi, sai waɗannan sojojin sun gudu sun bar ladansu.
To ai ka a ce kuma an gyara ɓarna da ɓarna.
A'a, To ina so in gaya maka.
an gallaza wa mutane. Da zummar wai a hamɓarar da gwamnati.
Ina so in gaya maka Abbas, wata ɓarnar da ɓarna ake gyara ta.
A haka.
Sosai kuwa. Wata ɓarnar da ɓarna ake gyara ta. Don haka waɗannan sojojin ba za a gyara ta'addancin da suka Nijar ba, sai an matsa wasu talakawan sun ga ba gaba ba baya, ba sa iya cin abinci sau ɗaya ma a yini. To a wannan lokaci za su fara sanin su waye su.
Menene 'yancin ƙasarsu na Nijar ya ba su? Amma idan dai mutuƙar za a ce wai a buɗe boda don a ji tausayinsu, to ina tabbatar maka cewa tana jika kuma nama wawa, waɗannan sojojin gafalalu marasa aƙida, marasa mutunci, za su ci gaba da zama akan mulki. Amma idan aka tsananta takunkumin, ina kiran mai girma Ahmad Bola Tinubu a matsayinsa na shugaba na ECOWAS, wallahi kai ya buɗe boda dan a ce wai 'yan Nijar a kai musu abinci ko wuta, kuma kan mu ba za mu ba su wuta ba, ba za mu ba su abinci ba. Ina roƙon ma kamar yadda Algeria ta rufe boda, ta sake rufe bodar ta, dukkan mutane waɗanda suke maƙotansu su rufe bodojinsu. Mutanen Nijar wahala sai ta ishe su, sun wa waɗannan sojojin borai su gudu su bar ladansu, a komo da gwamnatin demokuraɗiyya.
Amma fa wannan matakin da kake faɗi a ɗauka, shi kansa akwai ƙa'ida ta yarjejeniyar da aka gindaya tsakanin ƙasashen. Tunda ana magana cewar ba wai kurum bawa ƙasar Nijar wuta muke yi kurum sun zama cima zaune ba. Akwai teku da ake amfani da wuta shi wajen bayar da wutar. Ya ratso ta cikin Nijar, wanda kuma yana taimakawa wajen samar da wutar lantarki. Idan aka datse su kuma in suka ce su ma a cire wannan abin, ta yaya za a ci gaba da samun wuta?
Su cire Su cire mana. Waɗannan sojojin sun isa su cire? Waɗannan sojojin masu kama da 'yan ƙwaya, 'yan shaye-shaye, in ba mutum ɗan shaye-shaye ba, washe za ka zo ka wa mutane juyin mulki, abin da mutane suka shekara da shekaru suna campaign, aƙalla shekara ɗaya ko biyu, ka zo ka tuntsira musu da gwamnati, sannan ka zo ka ce a zauna lafiya.
To amma fa an ce fa wai ba wani abu ne ya jawo haka ba, illa wahalar rayuwa da kuma irin matsin da ake yi wa al'umma, suka ga to fa akwai buƙatar a zo a gyara, tunda an ce wai tunda aka zaɓi shugaban ƙasar ba a ƙirga wata ribar a zo a gani ba shi Bazoum ɗin.
Wannan propaganda ce irin ta waɗannan sojojin da 'yan koransu ta wofi. Amma ka sani, lokacin kan a zaɓi Bazoum, mutanen Nijar ba sa son sa. Amma da aka zaɓi Bazoum, ba a taɓa shugaban ƙasar da ike zuwa ƙauye, ƙauyuka da birane, yake zuwa ije iga yaya rayuwar mutanensa take idan ba Bazoum ba. Shine na farko a Nijar. Kuma lokacin da ya hau shekara ɗaya da wani abu ɗin nan, tattalin arzikin Nijar ya fara haɓaka. Sannan kuma an samu wadatar zaman lafiya, saboda shi na kowa ne. Amma ka san meye dalili? Mutanen Nijar suna da ƙabilanci, wannan idan ba su yi wasa ba, wannan wutar ƙabilancin sai ta cinye su, ta cinye ƙasarsu. Mutuƙar za a ce mutum dan yana ɗan Nijar, yana farar fata, za a yi masa juyin mulki, a ce baƙar fata ce kawai sai ɗan Nijar, to ina tabbatar maka za su fuskanci haɗari. Kuma mutanen nan da aka yi wa juyin mulkin nan su ne masu arzikin Nijar, su ne masu dabbobi, su ne masu dibino, su ne masu kiwo, su ne shahararren 'yan kasuwa a Nijar. Shikenan kawai saboda dan su tsirari ne, nasu bai taɓa yin mulki ba a Nijar sai wannan karan, saboda dan nasu ya kama sai a zo a yi musu juyin mulki, duniya tana kallo. An hana ƙabilanci yanzu. Ƙabilanci haramun ne ga ɗan ƙasa. Dan su suna jajaye, su ba 'yan Nijar ba ne? A nan aka haifi iyayensu, a nan aka haife su, aka yi komai.
To ai ba su ce su wannan ne dalili ba.
A'a, duk wannan dalilin shine, amma abin yana Ƙarƙashin ƙasa ne, munafukai ne ai.
Zuciyarsu kake tunani. A to amma ai baka shiga zuciyarsu ka gane hakikanin abin ba.
Wallahi wallahi ko ban shiga zuciyarsu ba na
Tunda su ga abin da suka faɗa da fatar bakinsu.
Abbas, na san abin da yake tafiya a Nijar. Ina magana ne akan masaniya da na sani, ba wai ina magana akan yanki faɗi ba. Duk abin da na gaya maka haka yake. Sannan kuma sun zo waɗannan ƙabilun, ka san lokacin da Nasara izo, babu wannan ya fara ilmantarwa sai waɗannan Zabarmawan. Su ya fara ilmanta, shi yasa suka yi kaka gida a gwamnati, suka yi kaka gida a mulki, suka yi kaka gida a ofisoshi. To daga nan kuma a lokacin sai da ilimi kusan i wadace su, sannan ilimi ya fara zuwa wajen Hausa Fulani da Bare-bari da waɗannan Larabawan, tare kuma da buzaye farare. To har yanzu suna ganin cewa idan ba su ne da mulkin Nijar ba, kamar kowa bawa ne a Nijar, waɗannan Zabarmawan su ne kawai 'ya'ya a Nijar. To don haka idan ba su cire wannan ba, to ina tabbatar maka Nijar ko ka barta ba za a zauna lafiya ba. Domin ba yanda za a yi ni ina ɗan ƙasa, Uwata tana ɗan ƙasa, ubana ina ɗan ƙasa. Haka kawai wasu mutane marasa imani, marasa mutunci, marasa kishin Nijar su fito su ce za su nuna min ƙabilanci. Kai ma ka san sai inda ƙarfi na ya ƙare, ba ni da ƙasa sai Nijar.
To amma da wai kuke ta tunzura gwamnati akan duk wasu hanyoyi sai ta bi. Gwamnatin ƙasar nan an san irin halin da al'umma suke ciki, kuma akwai matsaloli da yawa waɗanda suke buƙatar ɗaukin mahukunta. Maimakon a ce wai mahukuntan sun mai da hankali wajen kawo ƙarshen waɗannan matsaloli, sai kuke ta magana cewar ga abin da ya faru a Nijar, gwamnatin shugaban ƙasa Tinubu ta mai da hankali wajen dawo da mulkin farar hula.
To ai mu abin da yasa Afirkan ta Yamma muke kishi. Wuta ce ta kama katanga wacce suke katanga ɗaya tare da shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu. Ka sani idan ya wasa shi ma abin da ya samu Nijar zai shafe shi, ba ma fata.
Wato dai abin da na buƙata ne.
Ai dole ne kai buƙatar zaman lafiya al'ummarka. Dole ne kai kishin al'ummarka, dole ne kai kishin ƙasarka. Waɗannan 'yan ta'adda, waɗannan sojojin marasa kishi, duk mai hankali, mai tunani, mai basira wannan isan abin da yake ba zai goya waɗannan sojojin na Nijar baya akan juyin mulkin da suka yi ba, sai dai sakararru irin 'yan uwansu, tunda sojojin sakararru ne. Don haka za su gamu da sakararru a cikin gari wanda ba su san abin da suke yi ba, su zo su goya musu baya dan ɗan abin da za su ba su ba zai kashe musu yunwa bare kishirwa. Ba sa tunanin wanne hali 'ya'yansu za su shiga, wanne hali su za su shiga, wanne hali iyalinsu za su shiga. Ba sa wannan tunanin. To don haka idan mutuƙar suna da tunani, babu waɗanda za su bijirewa sai waɗannan sojojin, kuma dole su bijire musu idan suna son ƙasarsu su samu abinci. Amma takunkumai, ina son Afirka ta Yamma ta ƙara musu takunkumi, duniya gaba ɗaya su ƙara musu takunkumi, a nuna cewa an tsani mulkin waɗannan sojojin. Ba yanda za a yi a ce soja izo ya juyin mulki, wai har suna maganar shekara 3. Sun mai da mutane sakararru kamar su, tunda su sakararru ne har suka yanke wai shekara 3 saboda ƙasar su su kaɗai ne.
To ina laifi tunda a baya watakila an ce sojoji ba ma sa a sanin iyakar mulkin da suke, sai mutum ya shekara 10 kaza yana mulki
Ai ba a taɓa yi ba, ba a taɓa yi ba a Nijar. Shekara 10 ko shekara 8 soja yana mulki. Su mutanen Nijar mahaukata ne kamar sojojin? Ai suna da hankali, suna da tunani, suna da basira. Amma idan an yi wannan maganar, sakararrun cikinsu, kai kanka ta shafe ka da muke hira da kai.
Ta yaya?
Saboda ina jin zage-zagen da suke maka, ba ma tukunna kwamanda ba, har ci ake cewa ma kayi aiki a BBC ko kayi aiki a ina ne. To duk mutumin da ya yi aiki a BBC, ai kun san cewa mai basira ne, mai ilimi, ba gafalalu ne, ba gafalalle ne irin ku ba. Kuma jarida ya karanta. Mutumin da aka ce hakkuna cewa ya yi aiki a BBC, ashe mai hankali ne. Ka san Bature ba zai ɗauki mutumin wawa irin ku wawaye da kuke wannan fassarar ba. Ingila ba za ta ɗauke ku aiki ba. To don haka kai ma kana cin zagi, ballantana kwamanda. Ni kuma ka san wani abu, zagi a siyasa wata ina zaman muni kamar taki.
Kai ɗin.
Kwarai da gaske, idan ba sakare ba babu wanda zai challenge ɗin kwamanda, domin duk abin da zan faɗa gaskiya ne.
To wane takin ya haifar ma da aka yi maka shi
Duk abin da zan faɗa ya haifar min da takuna da yawa. Yanzu zaka ga yanzu Allah da iko yake, ɗaukaka ta Allah ce. Allah ya ɗaukaka kwamanda, Allah ya girmama kwamanda, ya kai ni inda bana tunani. Wannan hurumi ne na Allah Subhanahu wataala. Kaga kenan sara da sassaƙa ba ta hana ganji ya yi toho.
To
Har yanzu kuma toho nake yi. Kuma mutanen Nijar, za mu ci gaba da faɗa wa gwamnatocin Afirka ta Yamma su sake tsananta takunkumi a kanku. Kuma Ahmad Bola Tinubu shugaban ƙasa, ka ƙara takunkumi a wajen mutanen Nijar. Kada a kai musu wuta, kada a kai musu abinci, duk wani abu na rayuwa kada a kai musu. Ai ɗan kuka shi yake janyo wa uwa ta jifa. Waɗannan sojojin, tunda kun ce kuna son su, wallahi sai kun gamu da ƙalubale na ɓacin rai. Yanzu gashi ya bar ku a ƙasar, yanzu duk wani soja ƙwararre ya kirawo shi, yanzu shi shi kaɗai ake gadi. Ka je ka ga irin ɓarnar yanzu da 'yan ta'adda suke yi a Nijar, suke kashe talakawa a ƙauyuka da sauransu, saboda ƙwararrun sojojin ya jawo su zo su yi gadin sa shi shi kaɗai. Kaga kenan kishin Nijar.
Gwamnati. Ai fadar gwamnati ba za a ce shi kaɗai.
Shi shi kaɗai ne mana, tunda shi ne shugaban ƙasa.
To kuma
Yanzu ko fitowa ma baya yi saboda ina jin tsoro.
Daidai da Prime Minister ma fa yana cikin fadar.
Wannan duk ko ma wane ne dai, shine dai shugaban ƙasa.
Shi ma Yana ciki.
shi ake kira. Shi ma a Bazoum yana ciki, kuma ina tabbatar maka, wallahi ina tabbatar maka Allah sai ya tsere da Bazoum. Kuma duk sharrin mai sharri, insha Allahu Bazoum yana tare da Allah.
Katse wutar can fa an ce shi ma ta shafe shi. Duk baka tausayi?
Eh, ta shafe shi. To ai abin da isa ka sani, Bazoum ya san Allah. Ya san Allah ne ya bashi mulkin nan. Ya san kuma Allah ne ya kaddare shi da irin wannan. Don haka duk abin da kaga yake da farko yana da ƙarshe. Ikon Allah subhanahu wata'ala ne kawai bai da farko bai da ƙarshe. Amma na san bi iznillah Allah ina tare da Bazoum. Don haka magana ta gaskiya, ka zo ka azabtar da mutum da yunwa da ƙishirwa, wallahi ya fi ka sa bakin bindiga. Ban goyi da bayan bindiga ba, amma waɗannan 'yan Nijar su ga cewa suna ragaita, a ɗauki wannan asuma a kai shi asibiti babu magani da sauransu. Sauran za su tsaya su yi tunani su ce, kai, wannan soja ya janyo mana bala'i a ƙasar nan. Abin da ya kamata mu zo mu nemi 'yancinmu a wajen soja. Su fatattaki wannan sojan, su kore shi tare da 'yan koransa, ya bar ƙasar domin a ciccire musu takunkumi. Amma idan ba haka ba, da wata 6 ko shekara 1 ba za a cire waɗannan takunkuma ba. Saboda abin da isa muna son watan Afirka ta Yamma ta zama cewa demokuraɗiyya. Amma sun yi juyin mulki a can, sun yi juyin mulki a can, sun yi juyin mulki a can, an basu. Yau gashi katangar Ahmad Bola Tinubu ita aka zo aka sassaƙe, aka zo aka wannan juyin mulki. To don haka mu rufe bodan mu ɓam, ba wani ɗan Nijar da za mu sa ya shigo. Tsuntsun da ija ruwa shi ruwa kan doka. Su da suka haddasa wannan masifa, waɗannan sojojin marasa mutunci, marasa aƙida, marasa kirki, marasa tausayin al'umma, ba sa kishin ƙasa, ba sa kishin al'ummar ƙasa. Wannan shugaban ƙasa ɗan ta'adda ne, saboda ba don wani abu ba ya zama ɗan ta'adda, saboda ba jin tausayin mutanen Nijar, buƙatarsa shi shi kaɗai. Yanzu ya ɗebe iyalinsa ya kai su Dubai, shi shi kaɗai i rage. Da matsatsi ya yi matsatsi zai hau jirgin sama ya gudu ya tafi Burkina Faso, daga ƙarshe ya tafi ya je itar da iyalinsa a Dubai. Sauran mutanen Nijar su shiga bala'i, su kuma da iki ba ku da wayo, ba ku da manufa, wasu daga cikin ku in an gaya muku gaskiya ku zo kuna wani zance, kuna shirme, kuna zazzagin kwamanda da sauransu. Sai kun zo kun ce abin da kwamanda ya gaya muku gaskiya ne, amma takunkumi ba za a raga muku ba. Nan gaba sai an sake makalkala muku takunkumin da ifi wannan azaba. In Allah ya so ya da Bola Tinubu muna kiransa da ƙungiyar Afirka ta Yamma ECOWAS, ku sake tsananta takunkumi, kuma ku faɗa duniya, ƙasashen duniya da suke ba Nijar taimako su yanke, kada a sake ba su taimako, mu ga inda ma za su yi su biya albashi. Sannan abin da ake saye nasu da fetur da uranium, duk duniya ta yanke ta daina saye. Kuma Afirka ta Yamma ita za ta yi wannan, ta ce duk duniya a daina sayan wannan uranium ɗin da kuma watan fetur ɗinsu. Wallahi sai sun komo sun wa wannan soja mara aƙida, mara mutunci, wallahi sai sun masa borai. Kuma muna fatan hakan, muna fatan su yi wannan a hankali, su yi wannan da gaggawa.
Mu saki wannan batu, alabashi idan an samu wani abu.